Alhaji Aminu Balele Kurfi ɗan Arewa ya ci gaba da yi mana bayani akan kalaman da ya ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a lokacin da yi wa al'ummar Najeriya jawabi.
Ana batun yau abin da ya shafi wannan gidan ya shafi wannan gidan, abin da ya shafi wannan unguwar ya shafi wannan, abin da ya shafi Kurfi ya shafi Dutsen Ma, ya shafi Ɓatagara, ya shafi Batsari, ya shafi Sawana, ya shafi Ɗan Musa. Abu ne wanda za mu zo mu haɗa kanmu a ƙara wayan ma al'ummarmu, sannu sannu za su gane, masu ganewa ne. Al'ummarmu sun yi kowa sauƙi a duniya, sai dai in baka san yadda za ka tafiyar da su. Kowane al'umma, kowace tsangaya, kowane ɓangare yana da shugabannin su, ka zauna da su, a ƙara zama da su. Duk kayan ka yanke hukunci ka dawo ka canza. Ya za a yi ka yanke hukunci ka dawo ka canza? Wanda ke rubuta ko ka sa wani ko wani, duk dai ofis ɗinka ake, duk dai kai ne. Ba za a ce ofis ɗin misali ƙaddara wani ne media kwamishinan watsa labarai ba ne ba ko SGS, a za a ce gwamnatin mu ce. Da ka ce gwamnatin, da ka ce gwamna, ka ce gwamnatin mu ta su ɗan arewa don mu ciki, ko ana so ko baka so, lokaci ne. Kamar agogo ne da ya yi kat sai ga wani ya zo. Muna da lillahi in Allah ya kaddara, sai a kirawo su a ƙara fahimtar da su, a kirawo su sai su fahimtar da mutanensu. Ba ruwanka a da ka ɗauko ɓangaren wannan ɓangaren su wane ne ƙungiyar? A'a, ba waɗanda ke kusa tare da mu ba ko da yaushe. A aje su za kai. Gaskiya yanzu ta zo ba ɗaukowa za ka yi ba. Ina tare da kila, ok, ni da mataimakin gwamna, kila kaddara ni ne gwamna, Allah ya kaddara abinda ba a so, to in Allah ya tabbata bayan da za a yi, kaddara ni ne gwamna, da ni da mataimakin gwamna sai mu zauna. Ya wuce SSG, ya wuce chief of staff, ni da shi mu zauna. Su wane ne manya-manyan shugaban addinin nan? Kila ko kana shiri da su kai chief of staff ko SSG ko PAMSEC ko wani kwamishina, ba ruwanka, ko ciyaman ɗin jam'iyya, ba ruwanka. Sai ka ɗauko su ka zauna da su ƙarƙashin ƙasa. Ya iya gogagge ne, ba bai san abin ba, ya sani, haƙuri gare. Duk bugun da za ka yi ma ɗan shi yana jin zahi, amma yana da haƙuri. Ko da ɗan riƙon shi da ya ɗauko yana jin zahi, amma kai sai ka ɗauka inda kai hankaka ne, bari mu ta bugun shi. Baya jin daɗin bugun da kake ma ɗan riƙon da ya ɗauko. Sai ya zauna, ya zauna da su. Ka ƙyale ɓangaren can gidan akwai rabu, a'a, da ko in gidan ka zauna da su, ka zauna da su. Ya sani, ya san yadda zai yayi ni sani. Koyo muka yi, sai kuma dandun da muka to ake cewa yan dandako, muka ƙara muka yi da gogewa, muka ba waɗanda ke tsugunne cikin gandu.
Alhaji Aminu Balele Kurfi ɗan Arewa kenan a yayin da yake ci gaba da bayyana mana irin matakan da gwamnati take ɗauka wajen ganin an yaƙi da wannan cuta bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa al'ummar Najeriya jawabi.